Anas ibn Malik, Allah ƙara masa yadda, yake cewa ya yi zama da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekaru, yana hidima ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ban taɓa taɓa hannun wani ba da yake da laushi ko ƙamshi irin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu Hubaira yana cewa na haɗu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, muka gaisa da shi, sai na kama hannayensa na ɗaura a fuskata haka. Ya ce ban taɓa jin wani abu mai sanyi wanda ya fi kankara sanyi irin hannayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ban taɓa jin wani abu mai kamshi da ya zo kusa da hanci na irin yadda na ji kamshin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas ɗin ya ce hannuna bai taɓa taɓa wani abu mai laushi wanda fi dibaja laushi, ya fi auduga laushi irin hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce muna kaya gaisuwa da wani mutum, ka ji hannunsa kamar mai saran itace, ya ce maka ba manzan Allah ka gani, wani abu ka gani. Amma na gaisa da wani mai taurin hannu, kai ka san ba manzan Allah ba ne. Idan mutum yana cikin ni'ima ta jin daɗi da kuɗi, kana gaisa da shi, ka san hannun alhajin Abuja ne, ka san wannan hannun alhajin ƙauye ne. Da bambanci a wajen ginin jiki na mutane masu wadata da mutane marasa wadata. To waye ya fi zama cekar kamala irin annabi mu masoyinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Suka ce daga hadisin Abu Hurairah, Allah ƙara masa yadda, ahdabu shafarain, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance nan wajen idanunsa mai haske ne, ba baki ba ne nan wajen idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Abdul Kushhaini, gefen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nan wajen kwankwaminsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zama ramamme a wannan wajen ba, ya zama miƙaƙƙe ne, babu wata tawaya da ta zama cewa ta matsa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai balma in ya tashi juya bayansa gaba ɗaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake juyawa. Haka nan idan yana tinkara ka, za a gansa gaba ɗaya ne ke tinkaro ka. Idanu ba su taɓa ganin irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko ba su gani ba har abada, kamar yadda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce wannan hadisi ingantacce ne. Sun siffanta mana fuska ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba doguwa bace, ba kuma buɗaɗɗiya bace. Fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rawun ce, ba ka bambanci tsakanin abin da ke saman shi zuwa ƙasa da kuma abin da ke tsakanin kunnuwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fuskarsa kamar rawun take, da haka da an gan shi an san wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai suka ce duk wanda ya zo bako majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da buƙatar ya tambaya ina manzon Allah, suna ganin shi an san wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ya zama fuskarsa tana da walƙiya. In kaga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walƙiyarta in wata ya fito a ranar Badar, ma'ana 15 ga wata, suka ce muna kallon wata, muna kallon fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai muga manzon Allah ya fi wata haske saboda baiwa da kuma kamala da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya juyo ya kalle ka, sai ga haskensa kamar hasken wata ne sallallahu alaihi wasallam. Babu wanda kuma yake da wannan baiwar da wannan kamala ta kyakkyawar halitta irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Ma'bad ta yi zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsawon lokaci, tana daga cikin da suka ba da gudunmawa wajen bayanin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce da na ga manzon Allah sai na ga wani mutum wanda yake da haske mai kamala da cikakkiyar halitta da Allah subhanahu wataala yake yin bayi, wanda ban taɓa ganin da Allah ya mu wannan ba. Anas da ya zama da manzon Allah shi ma sallallahu alaihi wasallam, sai ce gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kansa ya sauko zuwa kunnuwansa zuwa kafaɗarsa. Gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce bai zama ajda ba, bai zama cukunkuyayyen gashi ba, wala mustarsil, bai zama kuma irin gashin mata ba. Gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba cunkuyayyen gashi ba ne, haka nan ba sakakke ba ne kamar na mata ba. A'a, gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya sauka na ɗowa ya ƙara tasowa sama.
Sallallahu alaihi wasallam. Wannan kamala ce, ya zama gashi ya sauka kuma ya sake naɗowa, ka gan shi yana dawowa. Ko yanzu mata suka je wajen kitso, za ga ƙoƙari suke a gyara musu gashin ya zama yayi naɗi naɗi mai kyau. To gashin manzo Allah naturally haka Allah ta'ala yi shi, sallallahu alaihi wasallam. Sannan in ya sake shi gashinsa, wani lokaci yana kama gashin ya naɗe shi, sai ya sako ɗaya a ɓangaren nan, ɗaya a ɓangaren nan. Wani lokaci kuma sai ya sake shi ya tsaya daidai kafaɗar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam in yana kallon ka, Ali bin Abi Talib ya ce za ka ga mutum ne mai cikakken gemu, yalwataccen gemu. Gemun manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga kan wajen da gemu yake fito ma bawa, za ka ga gemunsa ya fito cikakke, ya sauko, mai faɗi ne, sa'annan kuma cikakken gemu ne, ba irin gemu da za ka shi wani waje yana da tsawo, wani waje kuma yana da gajarta ba. A'a, cikakken gemu Allah ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib zai ce masa dakhmul hama, ma'ana mai cikakke ne na gemu, azimul lihya, gemunsa kuma mai yalwa ne. Hakanan.